Idan dai ka san kai ba mahaddacin Alkur'ani bane, kai ko mahaddacin Alkur'ani ne, ya kamata ka kalli wannan bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. A bidiyon mu ne zan mana bayani ne akan wani abu mai matukar muhimmanci wanda na tabbata da kowa yana buƙatar sa. Da haka tsaya kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, sannan idan bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka danna mai alamar like, sannan ka share domin yan uwanka da yawa su amfana da wannan bidiyon, na tabbata da zai burge su. Wa dan uwana, ka tsana nuna maka wannan sirri ne. Kai tsaye zan zo na shiga wannan application din da kuke kallo, application din Alkur'ani ne mai girma. Eh, Alkur'ani ne, bari na maka bayanin sa. Wannan Alkur'anin zai taimaka maka matuƙa a rayuwarka ta yau da gobe. Akwai lokacin da zaka kana so ka ba wa dan uwanka, ko kuma kana so ka ba wani hujja da ayar Alkur'ani, ko kuma kana bashi wani labari ne, sai wannan aya kake so ka kawo mai ayar ta ki zuwan maka, ka kasa gano ta, amma kana iya gano wasu abubuwa daga cikin ta. Kana so ka kawo mai wannan aya, wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum, amma kana tunowa nasu ɗin nan, kamar yadda kuke kallo, zaka iya zuwa kai searching din wannan kalmar da kake iya tunawa, wannan Alkur'anin zai nemo maka wannan ayar. Misali yanzu wani ya tambaye ka ya ce maka wannan ayar a ina take a cikin Alkur'ani, kai tsaye wannan Alkur'anin kana zuwa ka fara rubuta wannan ayar, zai kawo maka duk adadin waɗannan ayoyin, sannan ya ka zaɓi wacce kake so, ta wata sura kake so ka gani. Da haka ba tare da na cika ku da bayani ba, dan tsana nuna maka wannan misalin. Yanzu misali, yanzu na zo na ce ina so na tuno wannan ayar a ina take, misali afala yatadabbaruna alquran, kawai sai na zo na rubuta misali kamar yadda kuke kallo, misali sai na zo na rubuta afala. To yanzu duk afalan da take a Qur'ani, wannan Qur'anin zai kawo mana. Gashi nan, atamuruna nasu bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Gashi nan waɗannan zai kawo maka, amma za ka suna da yawa afala din. Kai tsaye zaka zo ka danna, misali kai afala yatadabbaruna kake so, sai ka fara rubuta afala yatada, misali afala yatadabbaruna alquran. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan ya kawo mana, gashi nan a cikin surat Nisa'i. Kai zai zaka ce ashe wannan tana cikin surat Nisa'i. Kana dannawa za ga a shafin da take ma, ka ga farkon shafin nan, mai yudai rasula faqad ata Allah, kamar yadda kuke kallo. To dan haka wannan Alkur'ani ne mai matukar muhimmanci, sannan kuma duk karatun malamin da kake so zaka iya samu a cikin Qur'anin nan. Amma abin da ya fi birgen da Qur'anin nan shine duk wata aya da kake so ka gano a ina take, wannan Qur'anin zai taimaka maka ka gano a inda take. Sannan idan ayar kana so ka ji ta yadda ake biya ta, kai tsaye wannan Alkur'anin zai taimaka maka ji. Da haka yanzu misali na zo na kunna haka, idan na kunna akwai copyright zai bani matsala, amma na tabbata da wannan Alkur'anin yana da matukar muhimmanci, ya kamata yan uwa ku ɗauko su ku yi amfani da shi domin zai taimaka muku a rayuwar ku ta yau da gobe. Na san yanzu dan uwa yana nan yana tunanin ya za a iya ɗauko wannan application din mai matukar amfani. Kai tsaye yadda zaka ɗauko shi hanya ce mai matukar sauki. Zaka zo ka ga a saman bidiyon nan za a ce maka wannan shine link din bidiyon. Idan kuma a YouTube kake kallon mu, zaka duba gurin description, za ga wannan link din application din, kai tsaye zaka je ka ɗauko sa. Sannan dan uwa kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, sannan kai sharing domin yan uwanka da yawa su ma su gani su amfana da wannan Alkur'ani mai girma. Ok yan uwa, kamar yadda kuke gani a nan bidiyon namu zai da aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar like, sannan ku share domin yan uwanku da yawa su gani su ma su amfana. Da wannan nake cewa na wassalamu alaikum.